Yaya za a tambayan a ce da ni da Baba Ɗan Audu, wai wa ya fi wani imani akan kuɗi ko kuma wa ya fi wani son kuɗi?
Kin ga arziki ya tunkaro danginmu, ana nema a tsinke mana shi ko? To ba wanda ya isa.
Saboda kai kana son ka ci gaba da amfana da shi?
Menene matsala dan na amfana da arzikin sarkina?
Miliyan 1. To ai kaga inda shi ne, ni na san ba zai kyauta ƙasa da miliyan 2 ba. Aƙalla ya ba mu miliyan 5. Yanzu miliyan 1, mallawan nawa na ci a miliyan 1 na ba 'yan ganin ido? Me kuma zan yi alherinsa?
Kai, ya na samu kaina da sunan baƙin wake a harkar Kannywood? To, alhamdulillahi, na samu wannan suna na baƙin wake a wani fim ɗin kamfanin Sarauniya da ke Gwammaja a jihar Kano mai suna Allura da Zare. Kuma wannan suna a labarin suka rubuta shi, ba wai a lokacin ɗaukan aikin aka ƙirƙire shi ba. Ta iya yiwuwa kuma irin rawar da na taka sunan ya bi ni. Yana tambaya ta wai ina goyon bayan sabunta lasisi da aka yi a hukumar tace fina-finai? To, ai kamar yadda na faɗa, duk mutumin da ya san mecece gwamnati, akwai buƙatar idan gwamnati ta bujuro da abu domin gyara, to akwai buƙatar ka bashi goyon baya. Wannan gyaran kuwa ko da zai taɓa ka, ko da ba ka san shi. Ni ɗin nan a matsayina na shugaban jarumai ina da alfarmar da za a iya bani fom kyauta, amma don ƙarfafawa wannan hukuma haka na zari kuɗi a aljihuna na sai wannan fom na kuma tabbatarwa da mutane kowa ya bi doka. Babban burina hukuma ta samu nasarar da take so, mu ma a ƙungiyance mu samu nasarar da muke so, ayyuka su ta ɓarkowa al'umma, kowa ya samu abin da zai kai bakinsa. Wannan tambaya sai na yi dariya aƙalla hawa biyu. Tambaya ta yi wani bawan Allah yake wai me yasa muke shiga harkokin siyasa? To yanzu yaya za ka yi da wannan zamani? Idan har malami da zai zo ya ce ƙala Allahu ƙala Rasul ya hau mumbari bai guji shiga siyasa ba, to ta yaya ɗan fim zai guji siyasa? A'a, kai. Wayannan mutane kar ku mai da ni wani irin abu. Yaya za a tambayan a ce da ni da Baba Ɗan Audu wai wa ya fi wani imani akan kuɗi ko kuma wa ya fi wani son kuɗi? Anya za to bari zan ba ku ansa. Abu na farko dai, dukkaninmu da ni da shi 'yan jihar Kano ne. Allah iyaka shi tun bai wayo ba ya tsinci kansa a Kaduna, ya taso girman Kaduna. Ni ko duk wanda ya kalle ni a Kano aka haifan, ban san ko ina ba sai Kano. Kuma mu har ma ana tsokanar mu cewa wai ko ba Kano ka ga ya suma ana tunanin ya mutu, ka ɗau ₦1000 ka shinshina masa a hanci. Ina tabbatar muku idan ko ga na daina son kuɗi, to fa sai dai in bana numfasawa, domin kuɗi sun zama kamar man fetur. Muna roƙon Allah kuma kar ya janye tallafin samun kuɗi a wajenmu. A'a. Gaskiya ne. Wannan tambaya, menene fatanka ga Kannywood? To alhamdulillah, na ji daɗin wannan tambaya. Fata na ga Kannywood arziki, mutunci, ɗaukaka ya samu wannan masana'anta fiye da wanda yake ake ciki a halin yanzu. Wannan masu ture-turen sai ku yi haƙuri haka, domin soyayya da mutunci tsakanina da ku shi yasa na baku wannan lokacin. Ina yi mana fatan alkhairi, musamman 'yan uwana raw material, talakawan Najeriya.